Wannan dambarwa dai ta taso ne tun bayan da aka karkare zaɓukan shekarar 2023 da wani ɓangare na Sanata Yakubu Lado da Marke yake kallon ɓangaren su Barista Ibrahim Shehu Shema da yi musu zagon ƙasa. Sai dai daga baya kuma tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, da shine ya jagoranci gangamin neman zaɓen Atiku da Lado a zaɓen da ya gabata, suka haɗe da su Salisu Majigiri, ɓangaren tsohon gwamna Ibrahim Shehu Shema. Wannan haɗewa ta sa rikicin nasu ya ƙara kamari bayan da suka nuna ƙin amincewa da shugabancin riƙon ƙwarya na jam'iyyar da ake ganin Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke da yake da mafi rinjaye a ciki. Rikicin dai na ci gaba da huruwa, inda ko a jiya wajen wani taron masu ruwa da tsaki, Mustapha Muhammad Inuwa, ɗaya daga cikin jagororin ɓangaren guda, ya zargi cewa mutum ɗaya ne yake tafiyar da jam'iyyar.
Mun zauna mun yi duk abin da za mu yi domin a yi tafiyar nan kamar yadda aka tafo. Duk da abubuwan suka faru, muka ce a manta da wannan, a yafe, a ci gaba. Wasu suka zo suka ce a yadda suke so haka za a yi. Yan saboda Allah, saboda Allah, a waye ga ya ce an ba mutum ɗaya. Ka duba duk mutanen da doyan da ba su nan, wai da ka sani, a ce mutum ɗaya a ce shi zai je ya yi structure jam'iyya ta jiha, kuma kama a ce a'a, wai wannan a ce ana tunanin wai an yi domin a ci zaɓe. A ce mutum ɗaya da zo da ka ce mutum ɗaya can, sauran abu ya zama yuyuyu.
Sai dai kuma kakakin jam'iyyar ta PDP a jihar Katsina, Alhaji Lawal Dan Ade, a wata fira da manema labarai ya ce zargin ba gaskiya ba ne.
Ba yiwuwa a ce mutum ɗaya ke tafiyar da wannan tun daga wani level zuwa local government level zuwa state level, a ce mutum ɗaya ke tafiyar da wannan harkokin. To in mutum ɗaya ke tafiyar da wannan harkokin, su can national da suka bashi jagora suka ce jagoran suwa zai jagoranta in mutum ɗaya ne? Kuma su waɗanda ke cewa mutum ɗaya ne ke ciki, ai da ƙarƙashin su suke, duk suna bin shi kuma sun ɗauke shi a matsayin jagora. Suna nihin ko lokacin da suke bin shi mutum ɗaya ne, ko daga ɗan kaucewarsu sai su ce mutum ɗaya ne. Idan kuma mutum ɗaya ne ke ta da jam'iyyar PDP, ai al'amarin ma bai ba da fasali ba.
To ko yaya 'ya'yan jam'iyyar ta PDP suke kallon wannan rikici na cikin gida da jam'iyyar ke fama da shi? Kamar Hussaini Usman Rafuka wani matashi ne a jam'iyyar.
Muna kira da a haɗa kai, shugabanni a haɗa kai, a haɗa kai. Jam'iyyar PDP har yanzu jam'iyya ce, babu wata jam'iyya da ta fita girma ko ƙarfi a ɓangaren adawa. To da Allah mulki muka iya, a haɗa kai domin kaiwa ga nasara, mu hamɓara wannan gwamnatin ta APC domin samun nasara. Amma idan aka tai a haka, wallahi mu kanmu matasa, ina yawan magana on behalf of matasa, za a yi discouraging ɗinmu, mu kanmu mu koma gefe cikin wannan tafiyai, mu zamana cewa ba mu da wani stakeholders da suke da adalci ko kuma suke duba za su yi mana adalci.
Irin wannan rikici dai ne masu sharhi ke kallon shine ya hana jam'iyyar cin zaɓe a matakin ƙasa, kuma ake kallon muddin jam'iyyar bata ɗinke barakar ta ba a cikin gida ka iya zamo mata cikas a nan gaba. Abdurrahman Kabir Jani.